Naira Marley ya miƙa wuya ga 'yan sandan da suke bincike tattare da mutuwar mawaƙi Mohbad tare da girmama dokar ƙasar Najeriya. Cikin wannan saƙon da ya fitar a jiya kenan. Biyo bayan asibitin da aka ce an kai Mohbad ya mutu, sun fito sun yi breaking silence kan cewa su fa Mohbad ba a cikin asibitin ya mutu ba. A mace aka kawo shi, wanda suka binciken, suka gwaje-gwajen, suka tabbatar da cewa babu rai a jikinsa. Cikin wannan saƙon nasu su ma gashi nan. Biyo bayan haka ne shi ma jiya Naira Marley ya breaking silence kan cewar, a taƙaice dai ya ce a kwanakin da suka wuce akan mutuwar yaro na mai suna Ilerioluwa Oladimeji Aloba aka Mohbad, wanda duniya ta ɗauka cewar kamar da sa hannuna ya mutu, lokacin mutuwarsa bai yi ba, wanda ina ɗaukan Mohbad ne a matsayin ɗan uwa sannan kuma yaro daga cikin yarana a ɓangaren fannin waƙoƙinmu. Ya ƙara da cewa kafin na ci gaba da bayanin da yake yi cikin wannan laitaki, ya kamata mutane su tsaya su san gaskiyar abin da ke faruwa. Sannan bugu da ƙari kuma yana roƙawa Mohbad rahama a gurin mahalicci, sannan kuma da 'yan uwansa Allah ya ba su haƙurin wannan rashi da suka yi wanda ba su shirya ba. Ya ƙara da cewa, "Permit me categorically state that bani da hannu a mutuwar Mohbad," bla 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 dai. Ya ƙara da kuma cewar, ya ce tabbas lokacin da muna tare muna aiki da shi, akwai ɗan wani misunderstanding tsakanina da shi, wanda kuma wannan misunderstanding ɗin bai kai ga har mu tunanin cewar wannan matsalar za ta iya faruwa tsakanin mu ba, ko wani yana neman wani wai sai ya mutu ko makamancin haka. Ya ƙara da cewa na zaɓi na shiru ne kawai saboda ma na rasa ma mai zance ba. Ni na bar ƙasar nan ne ma fa tun 31 Augusta 2023. Ya ƙara da cewa yanzu haka ma na kusa dawowa saboda invitation da police ɗin Najeriya suka mun kan wannan maganar. Saboda haka shirye-shirye nake dan na dawo a ci gaba da bincike akan Mohbad, ni ma ko da ina da abin da zan taimaka. Kun ga ya miƙa wuyan kenan. To dama haka ake so, in hukuma ta neme ka, ka bada haɗin kai, bla bla dai har ƙarshe. Ya kuma ƙara ma da cewar mutane suna zargin wai ko yana cult ko wata ƙungiya tono. Ya ce ba shi da alaka da haka ko makamancin haka. Saboda bayanin yana da tsayi ma, barin yanke muku labari ya koma gajere. A yanzu haka ya ce lauyansa yana nan yana kula da komai lokaci a nan Najeriya, kuma yana ba da haɗin kai ga hukuma da duk abin da ta buƙata. Shi ma ya kusa dawowa soon. Maganar autopsy result kuma an kammala shi, amma kuma hukuma bata yadda kowa ya sani ba. To a ƙarshe dai, masu yawan tambaya, gashi na muku bayani.